Shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm. Ya Allah, ina roƙonka alherin da ke cikin wannan yini. Kaga inda safe ne, tun ba a yini ba kana roƙon Allah alherin da ke cikin wannan yini. Jama'a, mun ji yadda Musulunci ya karantar da komai ko? Dan me za ku bari Kiristoci su wayi gari suna karantar da 'ya'yanku a filin assembly a makaranta, suna karantar da su "Our Father who art in heavens, hallowed be thy name, thine kingdom come"? Ina fata an gane. Daga ƙarshe menene? "Give us this day our daily bread." Duk addu'an aka gama, burodin yau ake nema. Jama'a, mun fahimta? Yanzu nan kaga kai kana cewa alherin da ke wannan yinin gaba ɗaya kana roƙon Allah. Me yasa ba za mu koya 'ya'yanmu wannan ba? Ina malaman Islamiyya, ina malaman nursery da primary? Me yasa ba za a rinka karanta wannan addu'a a wurin assembly ba? Ƙasar mu ba ƙasar Musulmi ba ce? Ƙasar arna, ku je ku ga ana buɗe public primary schools ko secondary school da addu'a Musulunci, amma ai akwai Musulmin, sai su ce saboda nan ƙasar su ce, don haka ba za a addu'a addinin Musulunci ba. Amma nan fa sai a yi wai rabi ta Musulmi, rabi kuma ta arna. Saboda haka a rinƙa yin wannan addu'a mana. Wannan ya wuce daily bread, ya wuce burodin yau. Alherin yau ake nema. Rabbi as'aluka khaira ma fi hadha al-yawm. Idan kuwa da yamma ne kake addu'a, sai ka ce rabbi as'aluka ko khaira ma fi hadhihi laila, ma fi hadhihi laila, alherin da ke cikin wannan dare da za mu fuskanta, ya Ubangiji ina roƙonka. Wa khaira ma ba'da, haka alherin abin da zai zo bayan shi, bayan yini. Idan kuma da yamma ne, wa khaira ma ba'daha, alherin da zai zo bayan wannan daren duka haɗa ni da shi. Wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm. Ya Allah, duk sharrin da ke wannan yini da za mu fuskanta ina roƙonka. Idan kuma da daddare ne, sai ka ce wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila, duk sharrin da ke cikin wannan dare. Sai ga Allah ya tsare ka daga duk wani sharri. Ina fatar mun gane. Yanzu wannan bai fi kafa laya a gidanka ba, ko ka kafa ƙahon rago, ragon da bai kuɓuta daga sharrin wuƙan liman ranar sallah ba, shine ƙahon shi zai iya tare ka. Jama'a, mun fahimta ko? Kan zabuwa, duk irin waɗannan abubuwan, ku raba mutane da Allah, ku haɗa su da shirka. Waɗannan addu'o'in su ya kamata kai. In kai sai kai kwanciyar ka, ka dogara ga Allah. Duk abin da ya same ka kuma, wannan wata ƙaddara ce ta Allah. Ina fatan mun gane. Domin abin da kake roƙo, kana roƙon alherin da ke wannan yini Allah ya haɗa ka da shi, sharrin da ke wannan yini Allah ya raba ka da shi. To daga cikin sharrin da ke wannan dare, mai yiwuwa Allah ya turo 'yan fashi gidanka, ta yiwu sun taho da nufin su kashe ka ne, sai kuma su ƙyale ka. Saboda me? Saboda albarka addu'ar da ta zo daga harshen manzon Allah. Ina fatar mun gane. Saboda haka jama'a, ku lazimci na manzon Allah. Kowane shehi da imami a ban mishi abin shi, a ce ba a buƙata, ana buƙatar na manzon Allah.